Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa kashi na 8. Kuma wani gefe ta kamar mara gaskiya tana jiran ya amsa. Jin shiru bai amsa ba, ta sake knocking ɗin a hankali. Ta jira na kusan minti 1 ta ga bai amsa ba dai. Babu abin da ya ɗarsa a zuciyarta sai ko yana bacci ne. Amma bacci da yamma haka? Handle ɗin ƙofar ta kai hannu a hankali ba tare da wani tunani ba ta buɗe ƙofar, tana kallon cikin ɗakin. Zuciyarta tana bugawa. A gefen gadon ɗakin ta gansa a duƙe yana operating laptop ɗinsa. Da alama abin da bai gama ba ranar da ya bar gidan yake ƙarasawa. Ya ɗaga kai ya kalle ta, sai kuma ya ci gaba da abin da yake yi. Sai ta ji ba daɗi. Ashe ma yana jin tana knocking ɗin. Da ta san yana ji ya ƙyale ta, da ba za ta fara buɗe ƙofar ɗakin nasa ba. Ya miƙe tsaye ce, "Good evening, Halisa." Ta ƙi amsawa kuma ta ƙi yadda ta kalle sa. Da kyar ta ce, "Dama kana ji ka ƙi amsawa?" Muryarta ya fara rawa. Ya ɗan buɗe ido ya ce, "To na sani ko saurayinki ne, Halisa?" Nan da nan hawaye ya cika idanta. Ta juya ta bakin ƙofar ta kullo masa ɗakin ta koma nata. Dukawa ya ci gaba da abin da yake yi a laptop. Tana komawa ɗaki ta fara kukan da bata san dalilinsa ba. Ta ji ba daɗi kuma ta yi da na sanin zuwa ɗakin nasa. Tana nan a inda take hashi da saura, sannan ta ji yayi knocking ƙofar ɗakin ta a hankali. Daga kai tana kallon ƙofar, sai kuma ta haɗe rai. Lokaci ɗaya ya buɗe ƙofar tare da sallama. Sai dai daga nan bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Wani abu ne ke ƙarasawa, ya yake, housemate?" Ta sauke idanta a taƙaice ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Baki je makarantar ba yau?" Ta gyaɗa masa kai tana kallon wani ɓangaren daban. Ya ce, "Why?" A taƙaice ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Okay. Fatan dai komai lafiya." Sai a sanan ta ɗaga kai ta kalle sa, sai kuma ta ɗauke kai don kar ma ta fara kukan da ke taruwa a idanta. Bayan kusan sakan 10 ya ce, "Saurayin da yake miki faɗa a waya ne guy ɗin nan ko?" Ta kasa cewa komai da farko, sai kuma muryar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da ya faru." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "No. Normal ne, Halisa. Ai ba ma abin da ya faru. Amma ina kika haɗu da shi?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai tana share hawayen idanta. Ya ce, "Ku yi haƙuri na yi muku katsalandan ko?" Ta girgiza masa kai kawai. Ya ce, "Okay. Za mu iya yin magana in ba damuwa?" Halisa da ta yi shiru kamar mai nazari. Can kuma a hankali ta ce, "Okay." Ya ce, "Shi kenan, ki same ni a falo." Daga haka ya juya ya fita. Ko da Kalisa ta fito falon bata tarar da shi ba a ciki. Ta zauna akan kujerar falon, tunani iri-iri na yawo a kanta. Har ta rame a kwana ukun nan. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya fito daga kicin da kofin kofi. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna yana kallon ta, ya ce, "Gaba ɗaya kin faɗa, housemate. Lafiya yake dai ko? Ko ya miki wani abin ne?" Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa, sai kuma ta girgiza masa kai. A hankali ta ce, "Ai a lokacin shi ma ya tafi." Ya ce, "Oh really? Da kyau." Ita dai ta yi shiru. Ya ɗan yi murmushi ya ajiye kofi ɗin hannunsa ya ce, "Amma baki ci abinci ba." Nan ma ta yi shiru tana kallon sa. Ya ce, "Na kama kin daɗe baki girki a kicin ba. So me yake ci a gida?" Ta sauke idanta. Ya ga alamar tana cikin damuwa sosai. Ya ce, "Ran da ya tafi bai dawo ba kenan." Ta ce, "Mm." Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "In ba damuwa zan iya fita da ke dinner?" Kallonsa Kalisa take yi babu ko kiftawa kuma bata ce komai ba. Ya miƙe ya ce, "Shirya, shirya sai mu je, baran ɗauko makullin mota." Yana faɗin haka ya miƙe ya tafi ɗakinsa. Ta bisa da ido. Kalisa ta fi minti 3 a zaune a falon tana tantamar ta bi shi ko kar ta bi shi. Idan Abdul kuma bai ba ƙasar ba fa, kawai tsohon hoto ne ya saka a status ɗinsa. Wannan tunanin ya saka ta ji jikinta ya fara rawa. Tana cikin wannan tunanin sai gashi ya fito daga ɗakinsa. Yana shigowa falo ta miƙe ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta wuce ɗakinta. Canza kaya ta ɗauki gyalenta ta yafa. Sannan ta zauna a gefen gado tana tunanin tunani iri-iri. Bayan kusan mintuna 15 da shigowar ta ɗakin, ta ji yayi knocking. Ya ce, "Baki shirya ba, Halisa?" A hankali ta bi'e ta ɗau wayarta, ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita. Ta same sa har ya koma falo yana jiranta. Tana isuwa falon yana kallon ta ya ce, "Ko kina kokonto ne?" Bata san sanda ta ɗan yi murmushi ba. Bata dai ce masa komai ba. Ya ce, "To mu je, 6 ta wuce." Shi ya fara nufa ƙofar fita daga living room ɗin, sannan ta bi bayansa. Yana tsaye bakin ƙofa bayan ya fita. Ya jira har ta fito daga falon sannan ya kulle ƙofar, yana kallon ta ya ce, "Wannan turaren fa, housemate?" Ta wani kalle sa ta ce, "Ni na ce maka na san?" Bai bata amsa ba ya nufi gareji, tana biye da shi a hankali. Ita dai bata sa turare yanzu ba, sai tun wanda ta saka da ta yi wanka ɗazu. Sai in ko kamshin kayan ta ya ji, amma ba dai ita ba. Buɗe mata mota ya tun bata ƙaraso ba, sannan ya zagaya ya shiga motar yana jiranta. Bayan ta shiga suka bar garage ɗin. Wani babban restaurant sananne ya kai ta a Baltimore. Bayan ya yi parking, ta dinga kallon restaurant ɗin da duka an rubuta The Capital Grill.
Sai dai ya fara sauka daga motar, sannan ita ma ta sauka, tana biye da shi suka shiga ciki. Shi ya offering ɗinta seat, bayan ta zauna, shi ma ya zauna ya ɗau food menu da ke saman table, yana nuna mata na kusa da ita. Ya ce, "Ki duba abin da zaki ci." Ita dai bata ɗau menu ɗin ba, ya ce, "Ina magana, Halisa." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Kuma me zan ci?" Ya ce, "Okay." Tana danna wayar ta yi musu ordering ɗin abinci. Mamaki Kalisa ta dinga yi, ganin irin abinci kala-kala da aka dinga ajiyewa a wurin kamar za a yi ɗan ƙaramin biki. Abinci ko masu tsadar gaske. Da yawa cikin abincin da aka kawo musu sai a ranar ta fara ganin su. Duk da dai abincin Turawa ne, drink ma ya kusa kala huɗu ya siya musu. Ta ɗaga kai ta kalle su a karo na farko ta ce, "Su waye za su cinye duk wannan?" Orange Crush ya ɗauka yana sha, bai ce mata komai ba. Bayan wani lokaci, ganin bata fara cin abincin ba, shi kuma sai cin abin da zai ci yake yi. Ya ɗaga kai ya kalle ta ce, "Ko babu abin da yake so a nan ne?" A hankali ta ɗau tacos ɗaya, shi ko ya ci gaba da cin abincinsa. Ƙasa ƙasa Kalisa take kallon sa. Ta lura yadda baya wasa da bacci, haka baya wasa da abinci. Saboda bai damu da ko a gaban wa yake ba, abincinsa kawai yake ci sosai. Ganin ko kallon ta baya yi, ta abincin gabansa kawai yake, ya saka ta ɗan saki jiki kaɗan, ta fara cin abinci, duk da ba sosai ba. Ta ci iya abin da za ta iya ci, ta ɗau drink tana sha a hankali. Sai a sannan ya ɗaga kai ya kalle ta. Bayan ya gama cin abincin ya ce, "Ko dai a miki packaging ɗin abincin ki ci a gida, na kama kina kunya ki ci abinci a cikin mutane. Ko kuma in tashi in baki guri?" Tana kallon sa a hankali ta ce, "Ka tashi ka bani guri a restaurant ɗin? Ni na ce ina kunyan ci abincin?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Na ga tacos kawai kika ci, bayan ga abinci da yawa a gabanki." Ta sauke idon ta ce, "Na fi son sa ne." Yana goge lips ɗinsa da tissue alamar ya ƙoshi ya ce, "Okay, so yanzu za mu iya yin magana?" Shiru ta yi na wasu 'yan sakanni, sai kuma ta kalle sa a hankali ta ce, "Okay." Ya ƙarasa shanye drink ɗinsa ya ce, "A nan Amerika kika haɗu da saurayin naki ko a Najeriya?" Kalisa ta yi shiru, sai kuma ta sauke idon ta ce, "A Najeriya." Ya ce, "Okay. Amma me yake tunani yake janyo muku matsala a tsakaninku?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Saboda ke taho nan daga Najeriya? Ko yana da wani abin da yake yi a nan?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Saboda ni ya zo." Ya gyara zama ya ce, "Kin ga yana son ki kenan. Sosai ma kuwa yake son ki. Ya bi duk abin da yake yi ya zo don ya ganki. In na fahimta baya son ki zauna a gidan haɗaka a ƙasar nan ko?" Ita dai Kalisa bata ce komai ba, tana wasa da gefen mayafinta. Ya ce, "Haka ne, yana da gaskiyarsa. Don ko ni ba zan bi budurwata ta zauna a gidan haɗaka ba." Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa. Ya ce, "Yanzu dai ki yi ƙoƙari ki ba su haƙuri, ku daidaita kanku. Ni kuma zan yi wani tunanin ta yadda zaman lafiya zai wanzu a tsakaninki da saurayinki. Sannan shawarar da zan baki shine ki iyakacin bakin ƙoƙarinki, ki dinga nuna masa abin da ba za ki yi tolerating ba tun kafin ku yi aure. Ya kamata a ce akwai fahimta a tsakaninku. Kamar mutumin kirki ne, kawai da yana da zafin zuciya ne. Kuma na fahimci cewa akwai rashin yadda a tsakaninku. Amma za ki iya canja shi a hankali, Halisa. Last maganar da zan yi miki, ina ga ba abin da ya shafe ni ba ne. Kawai da ina son in tunatar da ke abubuwan da addinin ki ya halatta da wanda ya haramta. Bangaren alaƙa tsakanin mace da namiji." Kalisa dai sauraron sa kawai take ba tare tana kallon sa ba, kuma ta ki ce masa komai, tana ƙoƙarin fahimta abin da zancen sa na ƙarshe yake nufi. Shirin da ta ji yayi ya saka ta daga manyan idanuwan ta kalle sa. At the same time ta kallo inda yake kallo a cikin restaurant din. Wasu gayu ne su uku suka shigo restaurant din, gaba ɗayan su 'yan Afirka, amma ɗaya ne ɗan Najeriya a cikin su. Guys ɗin da ba 'yan Najeriya ba suka ɗaga ma housemate ɗin nata hannu, alamar girmamawa. Shi ma ya ɗaga masa da murmushi a fuskarsa. Kalisa ta dinga kallon ɗaya mutumin da ya nufo su don ta ma gane sa. Su sauran biyun kuma suka tafi yin abin da ya kawo su restaurant ɗin. Mutum yana isuwa kusa da table ɗinsu yana kallon housemate ɗin ta ce, "Turn with the PowerPoint." Tunin abin turaren sa ya cika wajen. Housemate ɗin da ya ɗaga kai ya kalle sa ya ce, "Yau kuma har da kai za a ci abinci a nan kenan?" Ya ce, "Ko ɗaya, na zo in karɓi wa Legend tsire ne, ashe kana nan." Housemate ɗin ta ya ce, "Yeah, na zo da friend ɗina ne dinner." Kalisa dai danna wayar ta kawai take yi, dan mutumin yi kamar bai san da Allah ya yi ruwanta a wajen ba. Ita ma ko kallon direction ɗinsa ba ta yi ba. Housemate ɗinta ya nuna masa bill ɗinsu, ya ce, "Kai clearing bill ɗin." Juya mutumin ya yi ba wajen yana tafiya irin ta kasaita. Kalisa ta bisa da kallon gefen ido. Joggers ne a jikinsa da polo. Ta dai ci gaba da danna wayarta. Murya housemate ɗinta ta ji ya ce, "Abokina ne wannan, sunan mu ɗaya." Kalisa ta daga kai cikin rashin kulawa ta ce, "Okay." Ya ce, "Ki yi haƙuri da yanayinsa, ba shi da sakin jiki da mutane amma yana da kirki." Kalisa ta ce, "Ni ma hakan nake." Murmushi housemate ɗin ta yi, sannan ya excusing kansa ya miƙe. Ya nufin wanda ya kira da abokinsa. Daga inda take zaune ta ji mutumin na cewa, "Kai kuma ina ka samo yarinyar da ke zaune kamar gunki bata iya gaisuwa ba? Don harkar ne ka iya jawo mutane."
Haka nan ga kawo ta ƙarfe 3 dare a mota, ta dinga kallon mutane kamar gunkin da aka dasa a gaban motar. Definitely yayi maganar ne ta yanda za ta ji. Housemate ɗinta da ke kallon sa ya ce, "Ban gane ba ta iya gaisuwa ba. Ba kai ka same ta a wajen ba? Ka yi mata magana ne kaga bata amsa maka ba?" Maimakon ya ba wa housemate ɗin ta amsa abin da ya ce, sai ta ji ya ce, "Na kai Legend gun veterinary ɗazu." Ta ji housemate ɗinta ya ce, "Da fatan dai da sauƙi ko? Da fatan dai ya ji sauƙi ko?" Mutumin ya ce, "Bari in je biya kuɗin sai mu tafi gidan Mike yanzu." Housemate ɗin ta ya ce, "No, ka yi tafiya ka zan yi dropping ɗin friend ɗina first." Ta ji mutumin ya ce, "Like seriously? Kai kowane sakare sai ka ce friend ɗinka? Me yasa kake kaskantar da kanka ne je?" Ta ji housemate ɗinta ya ce, "Come on AJ, ka daina irin wannan mana, haba." Mutumin da ya kira da AJ ya tafi ya bar shi a gun a tsaye. Dawo housemate ɗin nata yayi inda take. Tuni ta miƙe tana gyara gyalanta ba tare ta kalle shi ba. Ta ce, "Na gode da dinner ɗin. Ƙawata na kira na, zan tafi gida." Housemate ɗin da ya ce, "Ki kika kawo kanki da zaki koma ke kaɗai?" Ta ki kallonsa ta ce, "Ai na ga abokinka da ba shashasha ba ya zo. So ni bari tafi." Ya ce, "Halisa." Ta ɗaga kai ta kalle sa. Ya ce, "Jira ni in clearing bill ɗin mun zo in dropping ɗinki gida." Yana faɗin haka ɗaya daga masu aiki a restaurant ɗin ya nufo sa da ladabi, ya sanar masa an yi clearing bill ɗinsu. Ya bi AJ da ya fita daga restaurant ɗin da kallo. Wayanda suka shigo tare na biye da shi a baya. Kalisa da bata yadda ta haɗa ido da housemate ɗinta ba har suka fito daga restaurant ɗin zuwa inda ya parking motarsa. Sai dai shiga motar sannan ita ma ta shiga, ta zauna tana danna wayarta. Bai tada motar bai kalle ta yana magana a hankali. Ya ce, "Da fatan ranki bai ɓaci ba, Halisa." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ɓacin rai kamar yaya?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta kada baki ta ce, "Ai ni ban yi kama da shashasha ba, da magana da wani can da ban sani ba ya faɗa cikin rashin sani a kaina zai dame ni. Shi dai da bashi da mana shine babban shashasha ai. Ai da ya faɗa a gabana ya ji abin da zan gaya masa." Husband ɗin da ya buɗe baki yana kallon ta da mamaki. Gaba ɗaya ya kasa magana. Bai tunanin ta ji abin da AJ ya faɗa ba. Bai ma yi tunanin tana baki haka ba. Bayan wasu 'yan sakanni ya ƙasa da murya ya ce, "Please ki haƙuri Halisa. Bana son wannan ya sa ranki ya ɓaci. Na fito da ki ne saboda ki watsake ki dan samu farin ciki, saboda na kama kina cikin damuwa. Amma ba dan a ƙara ɓata miki rai ba. Please ki manta da halin AJ. Wani lokacin yana da problem. Ina ganin yau din yana daga cikin ranakun." Kalisa ba ta sake cewa komai ba. Amma tana iya bakin ƙoƙarin ta kar ta yi kuka. Ya ci sa'a ba yana tsaye a gaban da ya faɗa haka ba. Da tsaf za ta mai masa da bakan magana daidai da abin da ya gaya mata a wajen. Housemate ɗin ta ya tada mota suka bar restaurant ɗin. Hakuri ya dinga bata kamar shine ya yi mata laifi har suka isa gida. Direct ɗakin ta kawai ta wuce. Bayan kusan mintuna 40 ta fito daga wanka tana duba sleeping dress ɗin da za ta saka. Ta ji yayi knocking a ƙofar ɗakin ta. Hijabin da ta yi sallah ta ɗauka da sauri ta saka. Bai buɗe ƙofar ɗakin ba sai da ta je ta buɗe tana kallon sa. Ya ce, "Sai da safe Halisa. Please ki kwantar da hankalinki kuma ki samu ki huta. Gobe kuma ki je school." Ta tsoke idan ta bata ce komai ba. Ta ji ya ce, "Take care." Sai da ya juya ba wajen sannan ta ɗaga kai ta bisa da kallo cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai da," sai kuma ta yi shiru. Ya juya ya ce, "Da mi ba?" Ta langwabar da kai ta ce, "Dinner ɗin." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Ba komai Halisa." A hankali ta ce, "Amma ban san sunanka ba." Ya ce, "Oh really? Amma ranar da na fara zuwa gidan nan, ai na introducing kaina. Sai dai in kin manta. Sunana Ahmad Jawad Yusuf. Abokaina suna kira na Ji." Kallon sa Kalisa ta dinga yi ba tare da ko kiftawa ba. Ya ce, "Ya dai?" Ta soke idan ta ce, "Ba komai. Na gode sosai." Ya sakar mata murmushi ya ce, "Sai gobe." Daga haka ya bar wajen. Ta bisa da ido har ya fita daga gidan gaba ɗaya, sannan ta juya a hankali ta koma ɗakinta ta kulle ƙofar. Washe gari da safe, Kalisa ta gama duk abin da za ta yi a gidan, ta shirya ta tafi makaranta. Tana zaune a gurin da ta saba zama ita da Safiya bayan sun fito daga aji. Safiya na facing ɗin da ta ce, "Tsakaninki da Allah ina kika je jiya da yamma da na je gidan baki nan? Ni dai na san babu inda yake zuwa a garin nan, ba kuma friends gare yake ba. So ina kika je?" Kalisa da idan take kan jotting ɗin da ta yi a aji ta ce, "To ke me na zuwa da yamma ligis? Tun wajen ƙarfe 5 zuwa 7 nake sa idan ganin ki." Safiya ta amshi takardar hannunta da ce, "Ina miki tambaya kina min tambaya? Ko akwai abin da kika fara ɓoye min ne Kalisa?" Tagumi ta tana kallon Kalisa ɗin da tuhuma. Sai a sannan Kalisa ta ɗaga kai ta kalle ta. Dariya ta bata amma bata yi ba. Kamar dai ba za ta ce komai ba, sai kuma ta buɗe baki ta ce, "Mun fita zuwa restaurant ne da housemate ɗina." Safiya ta buɗe baki tana kallon ta cike da mamaki, can ta ce, "Wow, really? Housemate ɗinki fa kika ce?" Sai kuma ta dariya tana gyara zama, idanuwanta kamar za su fito ta ce, "Anya Kali babu magana a ƙasa kuwa? Restaurant fa kika ce? Ta aka yi shawo kanki har kika bisa zuwa restaurant?" Kalisa ta taɓe baki ta ce, "To me kuma a ƙasa?
Daga dai ya kai ni restaurant mu ci abinci? Kin san yaushe rabon da na ci abincin girki a gidan? Kalisa ta sauke idanta a hankali ta ce, "Ya fahimci bana cin abinci ne shi ya saka har ya kai ni restaurant." Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai ke ce da dora ma kanki abin da Allah bai dora miki ba, ƙawata. Akan Abdul ɗin da na ga ya updating status da JC jiya, alama har ya koma Najeriya ya ci gaba da harkokin gabansa, ke kina nan kina neman kashe kanki. Wallahi in zaki ajiye lamarin gayan nan a gefe da zai fi miki alheri a rayuwarki. Gaba ɗaya ba shi da imani gayan nan ko kaɗan. Dubi tsabar zuciyarsa ta dutse ne, ya gwammace ya ƙara sayan tikiti ya juya wasa ya koma Najeriya. Allah ya sa ma yayi miki a jiki zuwan da ya." Kalisa dai ta shiru tana kallon Safiya. Safiya ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Ga dai housemate ɗin nan naki. Duk da yaushe ma kuka san juna, amma ya gane kina cikin damuwa har da kai ki restaurant dan ki dinner. To haka ake kula da mace, kuma haka saurayin da yake son ki yake kulawa da ke ya kamata ya zama." Kalisa ta soke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Ni babban damuwa ta kar ya sake dawowa ƙasar nan ban sani ba, Sofi. Ce masa ne housemate ɗina friend ɗin Nancy ne fa. Kin san bai san Nancy ba ta gidan ba ai har yanzu. To kar ya sake dawowa ba tare da na sani ba ya gansa." Safiya ta ce, "Abin da zai faru kawai kiransa zaki ta yi san da ya damar daga kiranki. Ki ba su haƙuri ki samu ku shirya. In har kuka shirya duk wani motsinsa zaki dinga sani. Yanzu ma idan ba ku communicating ne kwata-kwata, shi ya saka kawai ya taho kamar an jefo sa. Banda haka ai da sanda zai zo yana gaya miki." Kalisa ta ce, "Haka ne. Amma kin san irin zuciyarsa, wallahi zan iya kiransa sau 10 ba zai ɗaga ba. Ko na masa magana a WhatsApp ba zai yi reply ba." A sanyaye ta ƙare maganar, Safiya ta ce, "Bari in kira sa ta waya na. Yana picking zan ce ya kira ni. Daga nan in ya kira ni sai in baki wayar ku warware sabanin da yake tsakaninku." Kalisa ta shiru bata ce komai ba, amma ta san hakan kawai shine mafita. Safiya ta ciro wayarta ta fara kiran Abdul har ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa sai gashi ya ɗaga. Sallama ta yi masa ta gaishe sa, ta ce, "Please, in ba damuwa ka kira ni." Kada kiran yayi sai gashi ya kira. Ta yi picking sannan ta miƙa ma Kalisa wayar. Kalisa ta amshi wayar, gabanta yana faɗuwa ta kai kunne. Safiya ta tashi ta barta a wajen, ta kuma wani waje ta zauna. A hankali Kalisa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni." Shiru da ya ji muryarta. Nan da nan hawaye ya cika idanta, muryarta na rawa ta ce, "Please ka yi haƙuri da abin da ya faru, na yi maka alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba." Ya ce, "Dama akwai abin da ya faru ne?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ina tambaye ki, akwai abin da ya faru ne dama?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah." Ya ce, "Look, kinga na yi busy da yawa. Idan kin shirya gaya min abin da ya faru ke bani haƙuri sai ya kira ni layin ki anjima." Cikin sanyin murya ta ce, "To na gode." Katsewaye ta juya tana kallon Safiya. Safiya ta taɓe baki ta dawo kusa da ita. Ta zauna ta ce, "Ya kuka da shi?" Kalisa ta ja tsaki tana tattara reading materials ɗinta ta ce, "An gaya masa banda ina tsoron kai ya dawo ba tare da sani na ba zan sake magana da shi ne ta waya?" Safiya ta buɗe baki tana kallon Kalisa, tana tunanin yaushe bakin ta ya fara buɗewa haka akan Abdul. Dariya Safiya ta ce, "Shi Abdul ɗin naki Kali?" Kalisa ta ki bata amsa. Har ranta ita fa yanzu tana jin ba za ta iya ci gaba da tolerating abubuwan Abdul ba. Ita kanta bata san daga inda wannan zuciyar take zuwa mata ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma ba za ta ci gaba da jura ba. Wajen ƙarfe 2 ta koma gida bayan ta yi wanka ta yi sallah, ta sauya kayanta ta kwanta. Sai bayan da ta yi la'asar ta shiga kicin, ta jingina da cabinet tana tunanin abin da za ta girka. Tuwo ta ji take son ci, kawai daga ƙarshe ta yi deciding ta yi tuwon, tunda tana da duk kayan haɗin girka tuwon. Kankace bai ta gama girka tuwon da miyar kuka, wanda ya ci kayan haɗi a ciki. Ta gama goge-gogen kicin ɗin, sannan ta fito falo wajen ƙarfe 5, daidai da shigowa housemate ɗin ta gidan. Ita dai tana tsaye kusa da kicin. Ya juya ya kalle ta bayan ya kulle ƙofar falon. Ya ce, "Good evening, Halisa." Ta ce, "Good evening." Ya ce, "Me kike girkawa ne mai irin wannan ƙanshin?" Ta ce, "Tuwo ne." Ya ƙarasa cikin falon ya ce, "Really? Ka ina daɗe ban ci tuwo ba fa." Tana kallon sa ta ce, "In kawo maka?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Okay, thank you." Juyawa ta koma kicin ɗin, ya zauna a saman kujera yana fatan da yawa za ta saka masa. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta dawo falon da plate, ɗauke da tuwo da deep bowl of soup. Tunda ta duka ta ajiye abincin yake kallon bowl ɗin miyan, babu ko kiftawa. Can dai ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Wani miya ne wannan, Halisa?" Ta koma gefe ta ce, "Miyar kuka ce." Lokaci ɗaya ya yaƙi yana shafa kansa ya ce, "Wow, but bana cin irin miyan. Na sa vegetable soup ne. Baki stew ba?" Ta wani kalle sa. A taƙaice ta ce, "Babu." "Kuma ka yi tasting miyan ne kafin ka ce baka cin irinsa?" Ya jingina da kujera ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na ma ci abinci 'yan mintuna da suka wuce." Dukawa ta ɗau bowl ɗin ta miƙa masa miya. Ta ce, "Kai tasting kafin ka yanke hukunci." Ya ɗan kalle ta yana murmushi. Dole ya ce, "Okay. Ina spoon ɗin?" Ta ce, "Shi ba a cinsa da cokali ai, da hannu zaka sha." Ya shiru sai kuma ce, "To, bari in wanke hannuna."
Yana faɗin haka ya miƙe, ta koma gefe don ba su hanya. Sannan ta bisa da kallo har ya tafi ban ɗakin da yake fala. Ya wanke hannu, sai gashi ya dawo. Bayan ya zauna, ta miƙa masa miyan tana kallon sa. Shi dai bai yadda ya haɗa ido da ita ba. Duk da ya kai yatsansa ya lasi miyan ya kai baki, ya kasa ɗago kai. Ita dai kallonsa kawai take, ba ta ko kiftawa. Can dai yana murmushi, da kyar ya ɗago ya ce, "It's so nice. Amma na ci abinci wallahi, Halisa." Duk da dariyan da ya bata, ta take da ce, "To ai tunda ka sa na zuba, sai ka ci ko kaɗan ne. Saboda ni gaskiya ba zan zubar ba." Bata jira cewa sa bata juye masa miyan akan tuwon da yake plate. Ta ɗau plate ɗin ta miƙa masa tana kallon sa. Gaba ɗaya ya kasa magana, ya shiga ruɗani a lokaci ɗaya. Tana kallon sa da kyau ta ce, "Karɓi." Ya kai hannu a hankali ya amshi plate ɗin tuwon. In ya ɗebi tuwon sai ya dangwali miyar kamar yana tsoron sa, sannan ya kai baki. So sai ya bata dariya, amma fa bata yi ba. Maimakon hakan sai murmushi take yi. So uku yana ɗiban tuwon yana ci, kuma Hassan nan ya ƙi yadda sa haɗa ido da ita. Kana ganin sa kasan da kyar yake cin abincin. Yanayinsa ya nuna hakan a fuskarsa. Wayarsa ne ya fara vibrating, ya ajiye tuwon da sauri ya fiddo wayar yana kallon screen. Sai kuma ya kalle ta ya ce, "An min kiran gaggawa Halisa, bari in shiga ɗaki in ɗaga." Kasa ba sa amsa ta yi, don kan mata dariyar da take dannewa. Ya miƙe ya nufi ɗakinsa da sauri, don ko jiran jin abin da za ta ce bai yi ba. Tana ji ya samu ƙofar ɗakin mukulli bayan ya shiga. Sai ya sannan ta zauna a gefen kujera ta riƙe kanta tana dariya. Bayan wasu 'yan mintuna ta miƙe ta ɗau plate ɗin tuwon. Still tana murmushi ta wuce ɗakinta. Kalisa na voice call ta WhatsApp da ummanta wajen ƙarfe 9:30 na dare. Ta ji housemate ɗin tana knocking ƙofar ɗakinta. Bayan ta ce ma ummanta tana zuwa, ta ajiye wayar sannan ta sauka daga kan gado. Ta saka hijab ta tafi ta buɗe ƙofar. Yana jingine jikin bangon opposite ɗin ɗakinta, idansa a kulle. Yana jin buɗe ƙofar ya buɗe idan da sauri. Kana ganin sa kasan daga bacci ya tashi. Tun da ya shige ɗaki ɗazu ya ce ana kiran wayarsa, ba ta sake ganin sa ba sai yanzu. Ya ce, "Zan tafi, sai da safe Halisa. Amma please, ki ɗan kulle ƙofar. Na rasa makulli na." Ita dai bata ce komai ba, tana kallon sa cikin yanayin bacci. Ya ciro wayarsa da ke ta vibrating a aljihunsa. Tsaki bayan ya ɗaga ya ce, "Ka lalla ina hanya." Daga ka yi mai da waya aljihu, ya sake yi mata sai da safe. Ya juya ya fara tafiya. Ta bisa da kallo har ya isa falo. Jingina ta yayi da bayan kujera, ya rungume hannunsa ya rufe ido. Kalisa ta sauke idanta sannan ta fito daga ɗakinta. Tana tafiya a hankali ta tafi falon. Bude ido yayi da sauri jin tafiya, sai kawai ya nufi ƙofar fita daga falon. Ta ce, "Tunda baka iya sarrafa kanka, ko ina ka samu bacci kake yi, ko a tsaye ko a zaune ko kana driving ko kana tafiya. Me zai saka ba za ka kwana ba?" Idan kalle ta jin abin da ta ce, nan da nan ko ya ji baccin ya bai idansa gaba ɗaya. Yana mata kallon mamaki yana so saka ya ce, "Yaushe kike ga nake duk wannan da kika lissafa, housemate?" Ita dai ta rungume hannu tana kallon sa, bata ce komai ba. Ya ɗauke kai ya ce, "Likimo kawai nake yi, ba bacci nake yi ba. In dai kika ga na rufe ido to likimo nake yi." Yana faɗin haka ya nufi ƙofa ya buɗe ya ce, "Sai da safe. Kar ki manta ki kulle ƙofar." Daga haka ya fita ya tura mata ƙofar. Dan murmushi dai tana tafiya a hankali ta isa kusa da windon, ta dan buɗe curtain ɗin tana leƙen sa. Parking space ta ga ya nufa ya buɗe motarsa ya shiga. Tana fatan yana shiga ba zai fara wani baccin ba a cikin motar. Bayan wasu 'yan sakanni ta ga ya fara reverse. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa har ya bar garejin ya ɗau hanya. Sakin curtain ɗin da ya a hankali, ta ɗan tsaya na 'yan mintuna, sai kuma ta tafi ɗaki ta ɗauko key ɗinta, ta kulle ƙofar ta wuce ɗakinta. Sai kiran umman da ta yi ta WhatsApp. Bayan umma ta ɗaga, Kalisa ta ce, "Ko kin fara bacci ne, umma?" Umma ta ce, "A'a, ido na biyu ina jiran ki. Abdul ya miki wata magana ne?" Kalisa ta yi shiru jin abin da umma ta ce. Ta girgiza kai ta ce, "A'a, bai ce min komai ba. Me ya faru, umma?" Umma ta ce, "Da za siya matan Malam Sale ta zo gidan nan." So sai Kalisa ta ji gabanta ya faɗi. Malam Sale aminin mahaifinta ne. Yawancin abubuwa da yawa a bakin matarsa umman take ji, tunda ba gaya mata baban nasu yake yi ba. Abu da yawa ma sai dai ta ji a duniya ba dai a bakinsa ba. Kalisa ta yi ƙarfin halin cewa, "Me ta ce, umma?" Umma ta ce, "Wai ko an tsaye da maganar ku da Abdul? Haka dai ta ce min." Kalisa ta kasa magana, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Sosai magana ta zo mata a bazata. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.